Da warhaka. Sannu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu mai suna Kasuwa Gidan Hada-Hada, wanda gidan TV mai albarka mai suna RM Hausa TV Abuja ya ɗauki nauyin kawo muku, wanda za ku kasance da ni Hafsat Faruk Rafi. Har yanzu muna cikin kasuwar nan mai albarka, kasuwar Galadima da ke cikin jihar Kano, wanda za mu tattauna da ɗaya daga cikin members na masu harkar man gyaɗa da man kuli. Gare ka, ranka daɗe, masu kallo da sauraro su gabatar da sunanka.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Rabi Garba a kasuwar Galadima 'yan manja. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wannan rana mai albarka.
Baba, afuwa, abin ya rabu, zan ba magana.
'Yan kasuwar Galadima, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da
Na zo da babu ya koyi inyamura.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ci gaba a neman mu da kasuwancin mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, mutane masu rauni suna kuka akan harkokin da ake ciki a ƙasa. Jama'a suna cikin matsi na rayuwa, musamman mu 'yan kasuwa muna jin koke-koken al'umma da halin da ake ciki a ƙasa. Muna neman taimako ga gwamnati ta taimaka masu rauni, saboda duk inda mai rauni yayi yawa a ƙasa, to ci gaban kasuwanci yana yin ƙasa. Yadda kuma mai rauni ya samu wadata shine wadatar 'yan kasuwa, kuma shine ci gaban da ke samun 'yan kasuwa. Duk bunƙasar ɗan kasuwa da masu rauni ke samun ci gaba, kuma shine wadata take zuwa cikin al'umma. Muna kira da shugaban ƙasa da makarabansa, halin da ƙasa take ciki ana neman ɗauki, musamman a 'yan Najeriya, musamman mu ƙasar mu, jihar mu ta Kano. Jama'a suna cikin kuka da matsi na rayuwa da ake ciki. Muna neman ɗauki ga shugaban ƙasa ya kawo ɗauki ga ƙananan 'yan kasuwa, musamman mu da muke tare da su, yadda ake fama da koke-koke da matsi na rayuwa da aka samu kai saɓanin abin da ake ciki a baya. Daga shekara ɗaya da suka wuce zuwa yanzu kasuwanci ya yi ƙasa tun da aka janye subsidy na man fetur. Al'umma suna cikin matsi na rayuwa, ana koke-koke sun yi yawa, mabarata sun yi yawa, masu kuka, kuɗin haya, kuɗin marasa lafiya, abubuwa sun yawa sosai a ƙasa. Muna kira ga shugabanni irin masu jin kai su kalli halin da al'umma suke ciki, a kawo sauƙi a ƙasa da sauƙi a ƙasar mu ta Najeriya baki ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Baka ba mu takaitaccen tarihin ka ba, sana'ar ka da kake
Ta shiga cikin sana'a?
Na farko dai, an haife ni a cikin birnin Kano, na rayu a jihar Kano, na yi karatu na a jihar Kano, kuma ba inda ya wuce jihar mu ta Kano.
Me kake?
Mun shigo mun fara kasuwanci ta hannun iyayen gidanmu da suka kawo tun daga gida, suka fara nuna mana kasuwanci. Mun fara da matsayin yara har Allah subhanahu wataala ya kai mu matsayin da muke ciki yanzu muke kwatanta kasuwanci. Muna gode Allah subhanahu wataala da ya kai mu wannan matsayi. Kullum muna ba wa na ƙasa da mu su yi haƙuri, su yi juriya. Juriya ce take kai mutum nasara kowace iri ta rayuwa, amma in ba a yi juriya ba, ba a yi haƙuri ba, ba a yi gaskiya ba, za a je inda ake so a je ba. Duk mataki da mutum yake so ya je, ai haƙuri da biyayya da bin na gaba da kai shine zai ba nasara. Na fara kasuwanci a hannun mai gidana Alhaji Garba har muka kai ga wannan matsayi da muke ciki yanzu. Muna gode wa Allah, duka nasarori na rayuwa kuma an samu, muna gode wa Allah subhanahu wataala.
Wani irin harkokin kasuwanci kake a wannan kasuwa?
Muna yin sana'ar manja da man gyaɗa. Ita ce kasuwanci da muka sa a gaba muke yi, kuma ita ce kasuwar da ake abin da aka fi sayarwa kenan mai muhimmanci a cikin kasuwa.
Mun shigo mun ga manja da man gyaɗa. Shin daga ina ake shigo da shi wannan kasuwa?
Eh, manja ya danganta, ana samun manja daga Kwando, ana samu daga Akwa Ibom, ana kawo shi daga Kalaba. Shine irin abubuwan da ake samu a wannan kasuwa ta mu.
To a tsawon lokaci da ka ɗauka a cikin wannan sana'a, me abin alfaharin ka, wani irin nasarori ka samu a cikin wannan sana'a da kake gudanarwa?
Nasarori suna da yawa, wanda inda ake so a farko ne nasara na rayuwa, ka fara yi wa kanka muhalli, muka kai ga nasara a ce har ka samu dama ka je ziyara ɗakin Allah, kuma ka taimaki wasu, kuma ka kawo wasu ƙarƙashin ka. Wannan shine babban nasara da ake samu a rayuwa.
To ɓangaren gudunmawa a karan kanka, kamar gudunmawa, wace irin gudunmawa kake bayar matasa da kuma tattalin arziki na al'umma?
Kamar maimaita, babban gudunmawa a ce in aka kawo ka, kai ma ka kawo wani, shine babban ci gaba a kasuwanci. Ai burin ka kai ma kamar yadda ka rayu, ka ce kai ma ka rayar da kai, kuma ka rayar da wani. Haka dama rayuwa take. Kai ma yadda aka kawo ka kana ƙarƙashin wani, ka kawo wani ƙarƙashin ka, shine babban a ce mun yi nasara akan wannan abu ba da wasa ba.
To Alhaji, a cikin wannan harkoki naku na kasuwanci, wani irin matsaloli ne suke damun wannan sana'a ta ku a wannan kasuwa ta Galadima?
Ai babban matsala ne ma bayani tun farko. Ina ce maka babbar matsalar da take damu mu shine matsin tattalin arziki da al'umma suke ciki. Ita kasuwa, hauhawar farashi takan sa matsi na rayuwa, musamman a yanzu halin da ake ciki a wannan jiha tamu ko kuma ƙasa baki ɗaya. Matsi, jarinka yana kankancewa, saboda kullum ka siyo kaya hawan farashi, hauhawar farashi yana ƙaruwa a 'yan kasuwa. Kuma duk da aka matsa na ƙasa kuma, ai na sama ma kuma yana cikin masifa. Talaka suna cikin matsi fiye da yadda ake ciki. Shi sa kasuwanci ke ɗan samun rauni.
To Kira ga magabata akan wannan kuka da kuke, ga wanda Allah ya sa ya ji ko yana da damar da zai taimaka a kawo sauƙi ga al'umma, wani kira za ka yi?
Dama abin da muke kira ga shugabanninmu, Allah subhanahu wataala ya sa musu zuciya ta sanyi da sauƙaƙa wa al'umma halin da ake ciki, shine zai kawo nasara a ko'ina kuma da zaman lafiya. Arziki baya tabbatuwa a ƙasa sai na ƙasa yana jin shine arziki zai zama, za a samu kwanciyar hankali, za a samu tsaro, sai da wadata duk wannan abin ke samu. Muna kira ga shugabanninmu su duba halin da ake ciki, a sauƙaƙa na ƙasa halin da ake ciki a ƙasa, da hanyoyin da za a ba samu wa jama'a sauƙi a neman wasu. Gwamnati take da hanyoyin da su nemo al'umma sauƙi, amma ana cikin matsi na rayuwa.
A ƙarshe, fatan alheri ga abokan sana'a da kwastomomi.
Muna wa shugabancin kasuwar mu fatan alkhairi da kuma dukkanin jihar mu da ƙasa baki ɗaya, muna musu fatan alkhairi.